Na 22. Ba komai. Nisawa Hajiya Aine tai tana dafa shi tare da cewa, "You said you are well, my baby." Kada mata kai Shatu ta tana ƙwaƙalo murmushi, kana ta ce, "Nothing, I am fine, mama." Kamin Hajiya Aine ta kuma magana ne Dr. Ɗan Raka ta shigo room ɗin, hannunta ɗauke da files. Cike da murmushi da fara'a take furta, "Alhamdulillah, my babe is back after long year ago." Murmushi Shatu ke yi tana kallon Dr. Ɗan Raka, duk da bata santa ba, amma a jikinta take jin akwai alaka tsakaninta da iyayen nata. Hannunta Dr. Ɗan Raka ta sa tana shafa gefen fuskar Shatu tare da cewa, "How is your body, dear? Kamar yayi lafiya ko da wani abu da kike ji ba ko a gare ki?" Murmushi Shatu tana girgiza kanta alamun ba komai. Kana ta kalli Mama Aini da Dr. Ɗan Raka tana murmushi. Hannun da ta kai tana riƙe na ɗan Raka, kana ta ce, "Thanks for the care and hospitality, doctor." Murmushi Dr. Ɗan Raka ta kana ta ce, "You're welcome, dear." Saurin kallon Alhaji Yaro Shatu ta kamin ta ce, "Dad, tell her there is no more Ziana. I am Aisha Muhammad Amin ko kuma Aisha Yaro." Dariya suka sa Dr. Ɗan Raka na tafawa da faɗin, "Wow, that is nice name." Dariya ita ma kan ta Shatin tai tana kallon Hajiya da ke faɗin, "Ikon Allah, ga sunanka lokaci guda ka sauya. Ai shi kenan, tunda Aishan kike so, sanne Indo." Dariya Mama Aini ta kwashe da shi. Shatu na cewa, "Au, Hajiya kin fara ko? To ai daɗin ta ni ce dai suna kawai na sauya, ba hali ba. Dakto, yaushe za a sallame ni na koma gidan Hajiya da zama?" Murmushi Dr. Ɗan Raka ta kana ta ce, "Zuwa gobe insha Allah, Allah ya kai mu." Kamar yadda Dr. Ɗan Raka ta faɗi haka aka yi. A washe gari aka rubuta musu takardar sallama, haka suka bar asibitin bakin Shatu zakwakwa. Duk da Hajiya Aini sai dai ta ƙara zuwa yadda ta ƙara zuwa duba Abdulahad, amma har a lokacin baya a cikin hayyacinsa, bai san ina kansa take ba. A wannan lokacin da oxygen ake masa amfani. Sabuwar rayuwa shi take gani tunda ta koma gida kamar ba ita ba, duk da a kullum a kowane minti baya wucewa ba ta tunanin Abdulahad da halin da yake ciki ba. Duk da idan ta buɗe ido ta rufe fuskar shi take gani a lokacin da jini ke fita daga bakin shi. Tana fara wannan tunanin za ta shige bedroom ɗinta ta yi kuka mai isar ta. Tun mama Aini bata fahimta da lura har ta gane, amma tambayar duniya shi bata faɗa mata komai ba. Wannan yasa Alhaji sawa a taho da Gwaggo a ƙauye doguwa a ware mata part ɗinta daban, don a tunanin sa da ita take yawan tunani. Zaune shi take a falo tana gefen Daddy da yake kallon yadda take operating system ɗin da ke jikinsa, ganin wasu irin maƙudan kuɗaɗe take don a wannan lokacin yana duba profit da debiting ɗin satin ne na kasuwancinsa nan iyaka Najeriya. Kama baki Shatu tana cewa, "Daddy, ina kake aje wannan kuɗaɗe? Ni fa na kasa ƙirga su." Allah. Murmushi Alhaji ya yana cewa, "Ko Aisha na kalla da kyau zaki iya kirgawa, don idan kin ƙara warwarewa zaki fara zuwa ɗaya daga cikin kamfani na in kin ƙara warwarewa zaki fara zuwa ɗaya daga cikin kamfani na nan kamin na ga ƙwarewarki na saki maki komai ke zaki na rinƙa yi." A buɗe baki dai tare da miƙewa tana nufar fridge cikin sauri don ji tai makoshinta ya bushe a lokaci guda. Ita san ba ta son wahala. Binta da kallo na cikin wani riga da skirt take na lace blue and milk da ya yi mata masifar kyau. Ta wani irin haske, ta koma kalan madara, da ka ganta kaga 'ya'yan hutu farare tas. Lemu ta ɗauka Lacasera don tana son taste ɗin shi. Juyawa dai tana kallon daddynta yake aikin murmushi, kana ta ce, "Dad, I can't." Cikin ƙarfafa mata gwiwa ya ce, "You can do it, ba wuya, zo ki ga na ƙara koya miki." Murmushi Shatu tai tana matsawa kusa da shi kamin ya fara nuna mata yadda yake tsarin. "Dad, ina so na koma school fa, ya za a yi yanzu?" "Ba damuwa, jiya muka gama wannan maganan da Mama Aini. Za ki fara karatu a wannan watan, amma distance learning ta system a gida, sai idan lokacin exam yayi sannan za ku je ku rubuta." Nisawa tai tana kallon mahaifin nata tare da jin ƙaunarsa. Tura da zagin da amma ta yi mata na jahila jahilci yasa ta cikin kuka ta ce, "Daddy, na gode." Hannunsa ya sa hanki yana goge mata hawayen da ke bata mata fuska tare da rarrashin ta. Sallaman Mama Aini ne yasa ta dago da idanunta. Wani irin ihun farin ciki ta sa ganin Gwaggo a gefe. Da gudu ta nufi babban baban Fulfulde tana rungume ta tare da fashewa da kuka. Allah sarki, ita kuka baba kuka. Nan Hajiya Aini ta haurar rashin su Daddy wanda suka shirya ma Shatu zuwan Gwaggo a bazata don ba su sanar mata ba. Allah sarki, rayuwa kenan. Hannun Gwaggo Shatu ta kama tana nufar da ita falonta har zuwa bedroom ɗinta. Ita dai Mama Aini bata bi bayan su ba, ta bar su su yi hirar kewan juna da suka yi. Dukansu Alhajiyar da Hajiya Aini ka kalli fuskokinsu cikin farin ciki zaka gansu. To bari mu koma ɓangaren soja mazan fama mu ji ya za ta kasance da shi. To ɓangaren Abdulahad sauƙi sai dai mu ce na Allah, don kusan sati kenan babu abin da ya gaba na ci gaba, yana nan yanda yake, oxygen suke aiki.
Kullum gidan Amma yanda ka san gidan makoki, ta koma ga Allah, ba ta da aiki ranar safe dare da ya wuce sallah da nafila tana kai kukanta ga mahaliccinta. Laila kuwa ta rame ta dasa shi, da ka ganta ka san tana cikin tashin hankali. Tafe-tafe har watanni na shuɗewa, don a yanzu har ta samu distance learning, ta fara karatunta babu kama hannun yaro, duk da wasu abubuwan Daddy ke ƙara mata bayani. A haka take ɗauka don tana saurin ɗaukar abu tun tana yarinya. Allah ya yi ta da ƙwaƙwalwa sosai. Kullum tana ɗaki, daga bedroom sai falo ko farfajiyar gidansu ba ta fita. Jikin nan nata yayi lukui-lukui, yayi fresh, ba tension din ba tension, skin ɗinta na ta glowing, yana wani lema-lema na jin daɗi da hutu, kamar ba karatu take na kwanta na kwacen rai ba. Amma a haka saboda akwai hutu, baka ce ta murje idan baka ce ba ta murje da idan ta fita zaka rantse da Allah ba a ƙasar Najeriya take ba, dan ba ta kama da mu ba sam. Kwance take a saman ƙayataccen bed ɗinta, hannunta ɗaya na operating system ɗinta, ɗaya na akan wayar ta take picking kiran Mama Aini. "Mama, okay, to ga nan zuwa, ga nan yanzu." Aje wayar ta a gefen da tana miƙewa tsaye tare da miƙa nufar wardrobe ta tana ɗaukar doguwar riga a baya mai buɗewa ta gaba, don ƙananan kaya ne, English wear, riga da wando a jikinta. Wannan yasa ta saka a baya tana fitowa, don ko mayafin shi bata tsaya sakawa ba. Gashin kanta ya barbazu har gadon baya, Balarabiya kawai. Ni ko na ce dama jinin su ne, tun da Mama Aini asalinta mun san Balarabiya ce, yar ƙasar Mali ce. Tun daga nesa ta hango wata yar gayu ƙosasshiyar mata wadda daga ganinta ta fahimta ƙawan mama ne. Ƙarar flat shoe ɗinta da take sauka daga stairs yasa Amin Abdul juyawa tana furta "Masha Allah", don tun kan ta ƙara ko ta tabbatar da Aisha mace ce wacce samun ta a cikin mata sai ɗaiɗai. A hankali cikin sauri ta nufi mama tana faɗin, "I am here, mama." Murmushi Mama Aini tana nuna ma Aisha a mika mai ce, "Ga Hajiya Fatima wacce nake faɗa miki ranar ita ranar ina son mu je, za mu je asibiti duba yaron ƙawata da yake kama kusan wata 3 kenan, har ƙasar waje an fitar da shi, yanzu dai haka yana nan asibitin." Maganar da Shatu ta yi ne yasa mama dakatawa daga maganar nata, jin yadda cikin ƙara ji Shatu ta furta "Ammi." Cikin sauri amma ta miƙe, jikinta na rawa, tana kallon Shatu kamin ta furta "Aisha." Kallon kallo suka hauyi kamin mama ta miƙe ita ma daga tsaye tana faɗin, "Lafiya Hajiya Fatima? Kin san Aisha ya ta ce dama." Kasa magana Ammi tai, wanda ita ko ta hawaye ne tuni ya fara wanke fuskarta. Kallon Mama Aini tai tana faɗin, "Ma, I have to go now." Kamin Mama Aini ta mata magana, da sauri ta juya tare da hayewa stairs ɗin cikin gudu-gudu, sauri-sauri. Saurin wuce su tana haurawa stairs ɗin tare da faɗawa bedroom ɗinta kai tsaye. A sofa ta kwanta tana sakin wani irin tsumammen marayan kuka wanda daga ji ka san me yin shi. Ta daɗe da damuwar a ranta tana dannewa ne, kuka take sosai har da shashsheka. A hankali ta lumshe sexy eyes ɗinta, hoton fuskar Zara ta gani tana sakin mata wannan murmushin nata. A hankali ta furta, "I miss you, Zara, na yi kewar wannan murmushin naki, surutun nan naki duka." Wani kuka ta kuma saki tana ɗaukar filo tare da warga shi ƙasa. Zama ta a ƙasa tana ci gaba da wani irin kuka mai sauti kamin ta ce, "Amma Abdul kana wani hali ne? Ya Allah ka tashi kafaɗin shi, ko dan diyarsa na san raɗaɗin rashin uba don na yi. Allah ka tashi kafaɗin shi, ya Allah." Tana zaune a haka tsawon lokaci ta kasa miƙewa daga inda take. Motsin shigowa ta ji wanda sam bata wahalar juyowa don ganin waye ba, saboda ta san baya wuce Maman Aini. Mama Aini tana inda take ta ji ta kwanta har suka ƙara ko inda take. A hankali ta ji muryar Ammi wacce ta dafa ta tana kiran sunanta, "Aisha." Kasa magana Aisha ta don jin muryar Ammi, sai dai juyewa da ta tana kallon Ammi, gani ta idanunta na fidda kwalla na nadama. Girgiza kai Ammi ta na rasa me za ta ce ma Aishatu. A hankali ta furta, "Aisha, ki yi haƙuri bisa ga abubuwan da na yi miki. Ina baki haƙuri, don Allah ki yafe mu, kuma ina baki haƙuri akan kan Abdul Ahad. Ki yi haƙuri, ko me kika ga ya faru ni na saka shi, ba shi da laifi." Amma maganar nata ya sarƙe saka sakamakon zuwan wasu hawaye da ta ji. A hankali ta miƙe tana cewa, "Na tafi, ina mai kuma baku haƙuri duka." A hankali Aina ta bi bayanta tana takawa tare da ficewa daga bedroom ɗin. Bayan mama ta ƙara ta raka ta ƙara Ammi ne ta kuma bayan mama ta raka Ammi ne ta kuma murnar nushar ta da ba komai, ta daina damuwa, kowa na kuskure. A haka suka rabu. Tana dawowa bedroom ɗin Shatu, a wannan karan a can ƙuryar gado ta hango ta kwanci, har a wannan lokacin kuka take. Zama mama ta a gefenta tare da kiran sunanta, "Aisha." Juyawa ta tare da tashi daga zaune tana amsa Mama Aini da "Na'am mama." "Aisha, sau da yawa kika ga abu ya faru da bawa, kaddara ce tun daga kaddara ce tun.
Daga Allah. Ki yi tunanin rabuwar mu na tsawon shekaru, Allah ne ya kaddara. Kuma tun kina karama ni na san ki, sau da yawa idan kika yi missing abubuwa cewa kike is a part of your destiny. Don haka auren ki da Abdulahad da rabuwar ku da Hajiya Fatima ta sa ki ɗauke shi haka. Allah ya rubuta dole za ku yi aure kuma za ku nisanta da juna. Nisawa Mama Aini ta kana ta ce, yanzu ina so ki shirya ki je ki duba mijinki a yau, saboda a gobe za su wuce Spain da shi domin samun lafiyarsa. Saurin juyawa ta tana kallon mama kana ta ce, mama, ba zan iya ba, ba zan je inda Abdul yake ba. Mama, ba wai na ki abin da kike so ba ne, a'a, ya isa, cewa mama cikin gimtsa fuska don ta fahimci shi ta yi zafi akan dangin Abdul, duk da ta fahimci ba Abdul ɗin take jin zafi ba, kwatankwacin danginsa. Cike da muryar umarni mama ta ce, yau da yammacin nan zan sanar wa Daddy don shi ma ya san halin da ake ciki. Miƙewa dai tana faɗin, ki shirya da ke da gwaggo duka za mu tafi, don ita ma na same ta yanzu da magana, don ban yo nan ba sai da naje na fara jin komai, har da roƙon da kika kar ta faɗa mana labarin Abdul da Zara saboda shashanci ko san uwa da ɗan kin aje a gefe, ko kin ma manta da su ne ko yaya ne? Oho, Allah ya kyauta. Maza ki shirya, wannan shashancin ba da ni ba. Mama, yanzu baki ga abin da suka yi min ba? Ban gani ba. Da ke da Abdul duka na ɗauke ku 'ya'yan ciki na, kuma ki sani har yanzu Abdul a mijin ki yake tunda bai sake ki ba. Kawai da kanta ta gefe tana ci gaba da wani irin kuka. A haka mama ta fita. Wani mama ta fita, ita ma kanta a korido sai da ta zubta hawaye don jin yadda Shitin ta yi rayuwa ta ba da tausayi ƙwarai, dole ta yi fushi da kowa. Haka ta nufi falo don ta sanar mawa Alhaji ya san halin da ake ciki. Ƙarfe 5 na yamma, kamar yadda mama ta ce haka ya faru. Wannan lokacin ya musu a asibiti. Hankalin Shatu ya tashi ƙwarai yadda ta ga Abdul Ahad rai ga hannun Allah, ba motsi, bai san me duniyar ma take ciki ba. Zara kuwa tunda ta ganta ta kankame mahaifiyar nata tana faɗin missing ɗinta da ta. A nan ma wani sabon kukan ya barke, har da Hajiya Babba da ke ƙara rarrashi Shirin tana bata haƙuri. A nan take ta kuma nuna musu babu komai, ta yafe musu, su ma su yafe mata. A nan dai kowa ya yafe wa juna, duk da Shirin ta yi mamakin yadda Laila ta sauya, sai nan nan take da ita. Ko da za su tafi sam bata so hakan ba, dan Laila ta so a yi tafiyar da Zara ne don da ita aka shirya, amma sai Mama Aini ta ce a bata Zaran ta yi mata kwana 2 kamin Allah ya dawo da su lafiya. Daga nan sai ta dawo da ita kusa da ubanta. A haka suka bar asibitin, kowa na fatan Allah ya tashi kafaɗan Abdul. Ɓangaren Abdul Ahad kuwa, a washe gari aka bar da shi ƙasar zuwa Spain, dan can suna da ƙwararrun likitoci ƙwarai. Kuma alhamdulillah, domin a kwana 2 da zuwan su Abdul ya fito daga coma tare da farfadowa. Tun da ya farfado yake tambayar Ammi da Laila ina Shata da Zara, wanda a nan suka dinki kwantar masa da hankali tare da sanar masa ana gobe ranar da za su zo ƙasar Spain ta zo ta duba shi. Shi dai amsa musu kawai ba wai dan ya gamsu ba. Ana saura kwana 2 su dawo Najeriya ne Mama Aini ta kira dan ta ji lafiyar Abdul. A nan suka gaisa tare da yi masa ya jiki, tana kuma ba su Zara suke yin magana. Shatu kam sam bata amsa ba, miƙewa ma ta yi ta ba su wuri, duk da a zuciyar ta hamdala take da Allah ya sa Abdul ya samu lafiya. Zara kuma sun fi awa suna fira da Abdul Ahad, ya sha surutu, duk da hakan ya kuma warkar masa da zuciya da ke kululluɓe. Duk da hakan ya kuma warkar masa da ciwon da ke kululluɓe a zuciyarsa. Bayan sun gama magana ne a muke sanar masa cewa wacce suka yi maganan, wato mahaifiyar Shatu ce, Hajiya Aini. Alhaji Yaro kuma dama ya san sa sosai, yake mamakin ikon Allah. A hankali ya kalli Ami yana furta, "Amma Aisha za ta dawo gare ni kuwa?" Murmushi Ami tana kwantar da hankali kamin ta ce, "Za ta dawo gare ka Abdul, insha Allahu." Alhamdulillah, yau kwanan Abdul 3 da dawowa Najeriya. Tun da ya dawo Zara ta karkato ta dawo gidan mahaifinta, don Shatu ba irin faɗan da bata yi ba, har da ce mata gulma ne, dama ta kosa da su. A haka dai mama ta tarkato ta da Alhajiyar suka taho duba Abdul da jikinsa. A nan kuma suka keɓe da Abi suka gama maganar dawowar Shatu a gidanta, don sun ji ka'idar da likitoci suka sanya masa na kan abin da yake so. Abdul a ɗan kwanaki ya warware sarai, baka ce shi ya jinya ba. Su Nuruddin kuwa da labari tuni ishe su, haka suka yi ta kaiwa da komowa akan ciwon nasa. Duk da Nuruddin fatansa a yanzu ya ga Shatu, don ya ɗauki alwashin bayyana mata abin da ke zuciyarsa don ganin ta ta rabu da Abdul na har abada. A hankali take sauka daga stairs ɗin falon. Juyawa Ma'aini tai tana kallon Shatu da ke cikin wani irin arabiyan abaya mai masifar kyau. Ta yi rolling da mayafin rigar, hannunta ɗauke da purse, kafanta cikin half cover mara tudu. Binta da kallon mama ke yi don da alamar fita za ta yi, kuma ta san bata taɓa fita gidan ita kaɗai ba don tunda ta shigo. Kowa ta gaban Mama Aini tana murmushi tare da cewa, "Mama, yau ki bar fushi da ni, yanzu zan tafi gidan Hamma Abdul na duba shi da jiki, direba zai kai ni." Washe baki Mama Aini ta kamin ta yi tare da faɗin alhamdulillah.